Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
Sauraron mu masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tsaya ne inda Allah ke cewa fakihatin da fakihatin mimma yatakhayyarun. Daga cikin ni'imomin aljanna za a kawo musu kayayyaki na marmari, ababe na marmari kala kala, mimma yatakhayyarun, sai abin da suka zaba suke so za a kawo musu. Haka wa lahmi tayrin mimma yashtahun, haka da nama na tsuntsaye kala kala za a kawo musu wanda suke so, wanda suke sha'awa, shine mimma yashtahun. Bayan wannan wa hurun ain, za a kawo musu mataye, mataye wato kala-kala da yawa, wanda suke masu wato a manyan idanuwa kuma da fari, baƙin kuma wanda na ƙwayan ido shi ma baƙin babba ne, haka farin fes za ka ga idanunsu. Shi yasa kamar yadda muka yi bayani, yana ɗaya daga cikin kyawun mace, kamar yadda ayan nan ta nuna, ya kasance tana da manyan ido, kuma ya kasance mai fari sosai, kuma baƙin shi ma haka mai baƙi sosai. To saboda haka haka za a kawo su matayen nan wanda ga baki ɗaya ba sa jinin al'ada, ba sa menene, duk wani ƙazanta ba sa da shi, ba irin mataye na duniya ba na yanzu. To kun ga wannan ni'ima ce mai girma sosai. Kuma abin ban mamaki aka ce wannan matayen budurcinsu wato za a kawo musu wanda babu, kamar yadda muka yi bayani shirin da ya gabata, mutane ko aljanu babu wanda ya warware musu budurcinsu. Wato za a kawo su budurwai dukkansu, budurwai duka haka za a kawo su. Kuma abin ban mamaki aka ce duk lokacin da ɗan aljanna ya kusanci mace, wani abin ban sha'awa, cewa idan ya zo yana gama kusantanta, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara mai da ita budurwa. Wato kullum tana cikin budurci ne. Wato yana gama kusantanta za a ƙara mai da ita kamar ba a taɓa kusantanta ba ko saduwa da ita. Kaga wannan in ba aljanna ba babu yanda za a samu wannan ni'imar mai girma haka. To ka amsali lu'lu'il maknun, wannan matayen kuma mataye ne da yawa za a kawo ma mutum, wanda har hadisi duk da dai wasu ce garib ne, sabai suke mamaki, to yanzu a kawo mutum mata 50 ko 100 ya zai iya da su? Sai maza Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo cikin sunan Tirmidhi sai ke cewa kowane namiji an ba shi ƙarfin kwatankwacin ƙarfin mutane 100 na duniya a gidan aljanna. Za a ba shi ƙarfin mutane 100 na duniya. Waɗannan matayen kai ka ce lu'lu'i ne maknun wanda yake a kulle, wato ba a buɗe shi ba. Jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakamako ne saboda haƙurin da suka yi a duniya, suka tsaya suka bauta ma Allah, suka kyamaci haram. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima, ba sa jin wani abu a cikin aljanna na lago, yasasshen magana ba a ji, wala ta'thima ko kuma na laifi. Wato babu wani abu da za su aikata a ce sun yi laifi a aljanna, illa qilan sala. Kuma haka abubuwa ma na laifi ma ba za ma su aikata ba. Abinda za ka dinga ji aljanna kawai salaman salaman, wato aminci aminci ya tabbata, maganganu masu daɗi. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, yan dama su wane ne aka su wane ne yan dama? Wato wanda za a kora su ta hannun dama su shiga aljanna, ko kuma za a ba su takaddan su da hannun dama. Fi sidrin makhdud, wanda a ciki akwai wato magarya, ita ce sidir makhdud, wadda babu kaya a cikin ta. Wa talhin, haka kuma akwai ayaba, ayaba kala kala, mandud, wanda mai ‘ya'yanta masu yawa, haka za a kawo musu. Wa dhillin mamdud, daga cikin ni'imomin aljanna akwai abin da inuwoyi mamdud masu yawa masu tsawo. Haka wa ma'in maskub, da ruwa wanda yake mai yawa, zaka ga ta ko ina yana gudana yana bulbulowa, kamar yadda Allah ya bayani a ayoyi da dama, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, a wata aya tahtihim al-anhar. Wa fakihatin kathira, haka da 'ya'yan marmari kala-kala da yawa. Wala maqtu'atin wala mamnu'a, ba sa yankewa kuma ba a hana su. Duk lokacin da suke so kawai suna zaune, kamar yadda muka yi bayani a suratul Rahman, sai dai su tsinko wannan 'ya'yan itacen da suke so. Ayaba kake so, kana zaune sai dai ka tsinko shi a gidan aljanna. Mangoro kake so, sai dai ka tsinko. Menene, inabi kake so ka tsinko, a tufaha ne, apple, sai dai ka tsinko. Dukkan wata ni'ima kana zaune babu wahala. Allah ya azurta mu da samun aljanna. Wa furshin marfu'a, Haka kuma da shimfiɗu maɗaukaka, wato waɗanda suke masu girma sosai kuma waɗanda suke masu daraja. Allah subhanahu wataala, wannan ma'ana ayoyi kenan a dunkule. Ta ɓangaren tajwidin su da bambancin riwayoyin, Allah yake cewa tufa alaihim wuldanu mukhalladun. Wannan ba bambanci a ɓangaren riwaya ta Hafsu da Warshu. Bi akwabin wa abarik, wannan idgham ne naqis, wato bi gunna. Wa ka'sin min ma'in, wannan duka idgham kamil ne bi gunna, wanda mun yi cikakken bayani akan sa. La yusaddauna anha wala yunzifun. Yunzifun, wannan al-ikhfa'ul haqiqi ne wanda muka yi bayanin sa, yana da harufa guda 15 wanda Sheikh Sulaiman al-Jamzuri mai Tuhfa ya ambace su. Sif za sana kam ja da shaksun qad sama dum tayyiban zirfi tuqa da zalima. Kowace kalma a wannan baitin harafin farko shine na harafin ikhfa'i. Da inda suka zo harufan nan bayan nunin ɗaurarriya ko wasu guda biyu, ana gunna gwargwadon haraka biyu, wato al-ikhfa'ul haqiqi. Wa hurun ain, wannan izhar al-halqi ne. Mun yi bayanin ana kiransa halqi saboda harufansa suna fita ne daga makogaro. Su ne harufa guda shida, hamza da ha'un. Wannan mun yi bayani a shirin da ya gabata, makharijul huruf, hadda allo muka zo muka yi bayanin mafitan harufa da allo da hoto inda suke fita a makogaro, wanda suna fita daga aksal halq, wato kasan makogaro, sai wasatul halq da ainun da ha'un, sai adanal halq ghainun da kha, wato saman makogaro. Waɗannan su ake kiransu harufan izhari. Duk inda suka zo bayan nunun ɗaurariya ko wasulla guda biyu, ana bayyanar da nunun ɗin na wa hurun ain, haka ake karantawa. Ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan maddul wajib ne, mun yi bayani akan ta. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima, wala ta'thima a Warshu, illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, maddul wajib ne a wajen Warshu. Kamar yadda muka yi bayani, Warshu yana da maddodi wajen guda huɗu wanda yake jan su wajib. Silatu mimil jam'i, silatu tawila, in aka samu ha ta damir sai bayan ta aka samu hamzatul qat'i ta zo, sai maddul wajib, sai ja'iz a wajen Hafsu, Warshu wajiba ne. Waɗannan dukansu yana jan su haraka shida shida, wato yana jan su da tsawo sosai. Saɓanin Hafsu wanda yana jan su haraka huɗu huɗu ne a tariqin Shatibiya. Amimul jam'i kuma izhari yake, kamar yadda muka yi bayani shirin da ya gabata. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud, wannan idgham ne kamil bi gunna. Wa talhin mamdud, shi ma idgham ne kamil bi gunna. Wa dhillin mamdud, shi ma kamil ne bi gunna. Idan aka lura ayoyin nan, wa faki wa ma'in maskub, shi ma idgham kamil ne bi gunna, dukkan su sun cike da harfan qalqala. Fi sidrin makhdud da wa talhin mamdud, wannan ita ce qalqalatul kubra. Wa dhillin mamdud da, mutum ba zai ce mamdud ya daura dalun ba, idan ya haka ya caɓa karatun Alƙur'ani ko ya lalata shi. Wa ma'in maskub qalqala. Waɗannan harfan qalqala kuma guda biyar ne, qutubu jadid, wanda mun yi bayani akan kashe-kashen su da matakan su shirin da ya gabata. Wa fakihatin kathira, Warshi yana tarqiqi a nan kamar yadda al-Imam Shatibi ya ishara. Wa raqqaqa Warshin kulla ra'in wa qablaha musakkanatan ya aw al-kasru musala wa lam yara faslan sakinan غير سوى حرف الاستعلاء سوى غير حرف الاستعلاء سوى الخاء فكملا. To kaga da Imam Shatibi ya ce wa raqqaqa Warshun kulla ra'in musakkanatan wa qabla wa raqqaqa Warshun kulla ra'in wa qabla musakkanatan ya wa qablaha musakkanatan ya. Idan ya kasance abin da ya riga ya ra'un da'iman ya'un ce ta zo musakkana mai ɗauri, sa'un ra'un ɗin nan ta zo da fata ko ta zo da damma, yana tarqiqi ne. Wa fakiyatin kathira, wannan haka yake, shine musakkanatan ya aw al-kasru musala, ko kuma ya kasance abin da ya riga ya ra'un yana da kasra. Idan yana da kasra, ko da ta zo da fata ko damma, shi ma tarqiqi yake yi. La maqtu'atin wala mamnu'a, wannan idgham ana kiransa naqis sabida an shigar da harafi amma sifansa na gunna ya wanzu, wato ba a shigar ba, shi yasa ake kiransa naqis. Kuma harfan idgham naqis guda biyu ne, da wawan da ya'un. Wa furshin marfu'a, wannan idgham ne kamil bi gunna kamar yadda muka yi bayani.
Mun yi bayanin cewa shirin yau za mu yi bayani akan isti'la. Ma'ana abin da ake nufi da isti'la shine sifa ce wadda take da kishiya wadda ake kiran kishiyanta al-istifal. Al-istila wato ma'anansa shine ɗaguwa ko tafhimi a luga, a yare kaurara abu. Amma a yare na malaman tajwidi shine saminun ya'tari al-harfu fayamtali'u al-harf fayamtali'u al-famu bisadahu, fayamtali'u al-famu bisadahu natijati aw bisababi diq al-makhraj wa irtifa'i sawti al-harf ila al-hanak al-a'la ko wa tasa'udi صوت الحرف إلى الحنك الأعلى ko ila qubbati al-hanak al-a'la. Wannan shine ma'anan al-isti'la. Wato a yare na luga shine kaurara abu. A wajen malaman tajwidi shine wato wani sauti, wani sifa ne wanda yake bijiro ma harafi. Idan ya bijiro ma wannan harafin sai ya kumbura wannan harafin. Idan ya kumbura shi sai ya ɗaga shi zuwa sama, baki ya ciku wajen furuci da wannan harafin, sabida wato diƙul al-makharaj da aka samu. Sabida yayin da harshe ya ɗagu zuwa sama zai kasance tsakanin harshe da saman baki ya zama dayye, wato a kunce. To sabida haka ne natijar wannan zai kasance da ɗaguwan sautin zuwa sama zai kasance harafin dole a kaurara shi. Wannan shine ma'anar isti'la'i. Kuma harufan isti'la'i guda bakwai ne: khussa, daqtin, qid. Waɗannan harufan kha'un da khussa da sadun da dadun da ghainun, daqtin da ta'un, daqtin da qafun da dha'un. Harufan nan guda bakwai duk yayin da suka zo idan ana karatun Alƙur'ani ana so mutum ya kaurara su. Misalin kha, ba a so mutum ya ce kha, alladhi khalaqa fasawwa. Wannan kuskure ne. Laraba ba su da kha, sai dai kha. Haka khussa, haka sadun, sade, ba za ka ce sade ba. Ihdina siratal mustaqim, ba za ka ce ihdina si siratal mustaqim. Idan mutum ya faɗi haka ya lalata karatun Alƙur'ani. Dole sadun duk inda ta zo, sa'on da fata ko da damma ko da kasra, ya kaurara ta. Khussa da, haka harafin dad, wala dallin, ba za ka ce wala da ba, wala dalin. Idan mutum ya ce wala dalin ya mai da dadun wato dalin kenan, ya lalata ma ma'ana Alƙur'ani ga baki ɗaya. Kun ga wannan abu ne mai matsala sosai. Daghtin, haka ghainun, ghairil maghdub, ba za ka ce gairi ba. Muna fuskantar wannan matsala sosai, musamman waɗanda mu da muke mu ba Larabawa ba. Za ka ga Larabawa wasu harufan saboda yaransu ne sun saba faɗansu, amma mu tun da ba yaranmu ba ne, yanzu kamar inda da Hausa za a ce mutum ya yi magana, za ga harufa bai buƙatar sai an koya mai mafitansu. To haka su ma. To saboda haka Laraba ba su da ga, sai dai gha, ghairil maghdub, daghtin, haka ta'un kaurara ta ake, ihdina siratal mustaqim. Haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A Alqur'ani gabaki ɗaya harufansa babu harafin da ya kai ta'un ƙarfi. Harafin da ya fi kowane ƙarfi shine ta'un. Daghtin, qid, haka qa, qala, mutum ba zai ce qala ba. Idan ya ce qala, wannan ya lalata karatu Alqur'ani. Laraba ba su da qa, sai dai qa. Kuma iqra'u alqur'an bi luhunil arab, dole ne ku karanta Alqur'ani yanda ake fidda harfansa a larabce. Daqtin, qid, haka harafin dha, kuma mun yi bayani ita ma ana kaurara ta da mafitan harufan nan gabaki ɗaya. Shirye-shiryen da suka gabata mun yi bayani a kansu. Wannan shine isti'la, wato kaurara harafi yayin da za a yi furci da shi, sawa'un ya zo da kasara ko ya zo da damma ko ya zo da fatha, dole a kaurara shi. Yasa Imam al-Jazari ya ishara haka, Ibn al-Jazari: wa harfan isti'la'i fakhim wa khususa litabaqa aqwa nahwu aw nahwa qala wal asa. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Insha Allah ta'ala shiri na gaba za mu yi bayani akan kishin alistila, shine alistifal.
Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.